Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna muku fata alkhairi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Ahad, yau dimanche ce, Lahadi kenan, 24 ga wata na biyu na Musulunci, Safar, hijira 1448. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 9 ga wata na takwas, Août ko Augusta, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun ji labarukan da suke yawo a yanar gizo ta social media dangane da abin da ya shahi ƙungiyar AES da ainihin wato shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. A satin da ya shuɗe, akwai fastoci na ainihin wato fastoci na ainihin Catholic sun samu zama da shi Bola Ahmed Tinubu. Daga cikin matsalolin da suka bijiro masa akan matsalar da Najeriya take fuskanta a ƙarƙashin mulkinsa, akwai matsalar tsaro. To shi na sai Tinubu ya ce musu, ai matsalar tsaro ba daga gare su na ba, abin da ya kawo musu matsala ta tsaro, ƙungiyoyin ga guda uku na AES, Niger, Burkina, Mali, ƙiri-ƙiri ma ya kire sunansu. Ya ce matsalar tsaro daga gare su na, domin daga wannan yanki na wai 'yan ta'adda ga kutsowa suna shiga Najeriya. To saboda Allah da Annabi, mutanen Najeriya, in dai ba da Tinubu yake so ya ɗauke ku wasu irin hamagawa ba, kai yanzu ka yarda matsalar tsaron Najeriya daga Nijar na ko Burkina ko Mali? Ka yarda matsayin ka ɗan ƙasar Najeriya mai kishi tsakani da Allah cikin ransa, kai yanzu ka yarda matsalar tsaron Najeriya Nijar da Burkina da Mali na? Missa Nijar da Burkina da Mali ba a kidnapping kin mutane, in daga nan na matsalar tattasu? Tun 2022, 2023 Boko Haram ta bullu a ƙasar Najeriya, ko ba haka nan na ba? Muhammad Yusuf, daga nan Shekau, abin ya watsu ya yi ƙarhi. Har yanzu aka samu su Bello Turji, aka samu duk ga sunan duk 'yan Najeriya na. Yanzu duka su Bello Turji duka matsalar Nijar ta. To kaga ya wautar da su, ya ainihin wato nuna musu kamar ba su san aikin da suke yi ba. To saboda haka matsalar tsaron Najeriya daga shugabannin Najeriya na, domin suna ganin irin cin mutunci da cin kashi da tu'anniti da aka yi ma bayan Allah. Suna gani yadda ake farautar bayan Allah, ake cinikin bayan Allah, yadda ake cinikin kaji a kasuwa, haka ake cinikin su ana ba da kuɗi. Kuma sun sani, kuma suna ji, kuma wallahi ba za su taɓa cewa ba su gani ba. Da a social media ni ina shiga, kai kana shiga, shi shina shiga. Ba dole sai mutum yana da kwanta ba. Eh, sai in shiga in gani, kuma in ma baka shiga za a iya sabkewa a tura maka ka gani. Saboda haka shugabannin ku su bar yaudarar ku da magana cewa Nijar ko Burkina ko Mali nan na tsaro ya taɓarɓare. Ya an kai su ko wayan ga ƙasashe sun ka tsare ƙasashen su da izinin Allah? Ya an kai? Ya an kai? Dan mi ba za a yi kidnapping kin mutane ba a wayan ga ƙasashe? 'Yan ta'adda su aza waya su kirayo cikin Nijar su ce ga mu muna mun ka sacewa ne, muna waje kaza, a kawo muna miliyan 10, su gwada su gani. Eh, ai ba kama suna abba ku iya yi ba.
Tare da ku ne ake cin mutuncin bayan Allah. Duk wanda zai iya aza waya ya kira ya ce a kai mai kuɗi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya yake tsere ma gwamnati. Ƙarya na inda ainihin kama shi. Har dai in zai sa lamba ya kira kuma ya ce a kai mai kuɗi, a kai mai, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba zai iya tsere ma gwamnati ba da jami'anta har abada. Ko ɗan na ku sai an kama shi. Amma saboda ba tsaron Najeriya a gaba gare su ba, ba talakawan Najeriya a gaba gare su ba, ba arewacin Najeriya a gaba gare su ba, abin da ke damun su shine mulkin su kawai. Su dai su dawwama akan mulki. Shi ko mulki ba a dawwama saman shi. Kuma ko da kana saman mulki na akwai mutuwa. Walau ishta alfan summa alfain fala budda min yawmin tasiru ila alqabr. Da za a baka shekara 1000 kuma a ƙara maka wasu 1000, wallahi kana kwance sai ka ji mutuwa ta ƙwanƙwasa maka kowa. Da haka mutane su kiyaye kansu. Saboda haka shugabannin ku mutanen Najeriya ƴan uwanmu, wallahi su bar yaudarar ku da waɗannan kalamai. In za su tashi su nemo muku tsaro, su nemo muku tsaro. Haƙƙi na wanda Allah ya ɗora musu, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulu an ra'iyatihi. Makiyaya kuke kuma Allah zai tambaye su akan kiyan da aka ba su. Duk wanda Allah ya ba jagorancin mutane daidai da mutum 10, mazo sallallahu alaihi wasallam ya ce za ya zo a ina alkiyama a cikin ankwa, ko adalcinsa ya kwance sa daga wannan ankwa, ko zaluncinsa ya ƙara ɗaure sa a ruga sa a wutar jahannama. Saboda mutane su san da wannan jagoranci ba wasa ne ba. Daidai da mutum 10 Allah ya haɗa ya baka jagoranci, to sai ya tambaye ka a gobe alkiyama. Da haka ka shirya amsar da zaka baiwa Allah a gobe alkiyama. Wallahi sai an tambaye ka, kuma sai ka yi bayani. Fa in khairan fa khairan wa in sharran fa sharran. In ka aikata alkhairi ga bayan Allah, to zaka ga alkhairi a gobe alkiyama. In ka aikata sharri ga bayan Allah, to wallahi sharrin nan shi zaka gani a gobe alkiyama. Da haka dole na shugabannin Nijar, Burkina, Mali su tadda jiyoji wuya akan gani yadda Tinubu yake so ya yaudari al'ummar ƙasar Najeriya da cewa rashin tsaro ya samu na daga waɗannan ƙasashe na AES guda uku, Nijar, Burkina, Mali. Wannan ba gaskiya ne ba, wannan tsantsan zalunci 'yan ƙasa na. Kuma su kansu 'yan ƙasa, ni niya da yaƙini, billahi tallahi, 'yan ƙasa dai na gari waɗanda ba 'yan maula ba, ba masu biɗa a basu su ci ba, billahi lazi sun san ƙarya na akai. Sun san ƙarya na. Matsalar tsaro daga shugabanninku na, in za su tashi su nemo muku tsaro su nemo muku, in ba za su nemo muku tsaro ba za a ci gaba da kashe ku. To amma su shirya amsar da za su baiwa Allah a gobe alkiyama. Wannan ita ce magana gaskiya. Allah ka taimaki ƙasashen nan na AES, Niger, Burkina, Mali. Allah ka ɗaga tutar wannan AES. Allah ka taimaki waɗannan jagorori. Allah ka ƙarfafe su. Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Général d'armée, Président de la République du Niger Abdurrahman Tchiani, da shi da dukkan mambobin da suke kama masa a cikin wannan gwamnati mai albarka, tun daga babbar kujera har ƙaramar kujera, bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Jami'an tsaronmu FDS, Allah ka ci gaba da taimakon su, Allah ka ci gaba da ba su nasara akan makiya, Allah ka ci gaba da taimakon su akan makiya. Duk inda suka tinkari makiya, Allah ka ba su nasara. Duk inda makiya suka tinkaro su, Allah ka durƙusar da makiya, Allah ka shiga a cikin al'amuran su, Allah ka bar su da iyawarsu, Allah ka taimake su da taimakonka, Allah ka zame musu jagora a cikin duk inda za su ka hari, bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Wa'anda suka rasa rayuka daga cikin jami'an tsaron mu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka gafarta musu, Allah ka sa aljanna firdaus ta kasance makoma a gare su da mu gaba ɗaya, bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.